Mutumin Yahaya Jingir ba ahlus sunna bane, kuma ba musulmi bane na ƙwarai mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga hujjojina. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya amince ya tura sahabbansa zuwa ga sarki Krista na Habasha, Ethiopia ta yanzu, wato Najashi, domin sanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba zai cutar ba, ko ba mai yaudari bane shi, kuma ba azzalimi bane. Kuma alhamdulillah, Najashi ya ba wa waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Amma Yahaya Jingir yana cewa mu yi Muslim Muslim ticket ne ba dan Tinubu da Kashim Shettima sun kasance su ne mafiya adalci ko wanda za su kawo ci gaba ba. Kai, hasali ma ya ga sun yi mulkin amma ba a samu wani ci gaba ko kaɗan, musamman abin da shafi tsaro da ci gaban al'umma da suka kawo talakawa. Amma still yana ci gaba tallarsu, duk da cewa a cikin musulmai, kai a cikin su masu da su malamai, akwai malaman da ya tabbatar cewa suna da adalci, za su tausasa talakawa kuma za su kawo ƙarshen matsaloli da yawa da suke addabar Najeriya. Musulmi da Kirista za su amfana, za su ji daɗi. Amma bai ce a zaɓe su ba. Saboda menene? Su mutanen kirki ne, idan suka ci ba za su kira shi su ba shi kuɗi ko su ba shi fili ko su dinga masa abin da yake so ba. Al'umma za su yi, kowa ya amfana. Da haka shi Jingir sai ke tunanin cewa har yanzu mu wawaye ne, za a ci gaba da amfani da addini ko kabilanci ko kungiyanci a ci gaba da raina mana hankali a zaɓen da zuwa shekarar 2027. Jama'a, duk wani ɗan siyasa da ya ce zai amfani da su Jingir, wallahi ya sani ya riga ya faɗi wanwar, domin da su Jingir da Rarara mu a gurin mu abu ɗaya ne, suna yi ne don abin da su samu kacal. Ko kaɗan babu tunanin mai talakawa su amfana. Akwai malaman da talakawa suka aminta da su, wanda su suka yarda cewa ko kun ci kun yi abin da ba mai kyau ba, za su faɗa muku gaskiya, kuma kuma in sun gaya muku kun san cewa gaskiya ne, tunda kun san ba corrupted ba ne irin wa'incan. Idan kuna so a muku campaign, ku je ku nemo irin waɗannan malaman, ku kun san su. Jama'a, ta mai irin saƙon yayi zafi, amma shine tsantsar gaskiya.
To fa, da zafi zama domin ana shirin a danƙe ko a kama Sheikh Yahaya Jingir biyo bayan da ya wasu kalamai masu zafi a wajen taron auren gata da aka yi a jihar Kano shekaran jiya waccan. Ba tare da wata lokaci ba, tambayar da za ku shine waɗanne kalamai yayi, kuma su suka shirin kama shi, kuma me yasa ake so a kama shi? A halin da nake muku bayani fa, ƙungiyoyi ciki har da Human Rights a halin yanzu fa suna buƙatar DSS da hukumar 'yan sanda da su yi maza su kama Sheikh Yahaya Jingir a bisa tuhumarsa da suke akai laifuka guda biyu. Na farko laifin tunzura jama'a, sannan na biyu kuma yaɗa ƙiyayya, musamman ma ga mutanen da ba musulmai ba. Kamar da kowa ya sani, Sheikh Yahaya Jingir ya fito ya yi furuci da aka yi auren gata, a inda a cikin fa yake nuna cewa fa shi fa Muslim Muslim zai zaɓa fa daman, kuma dole sai shi daman akan wannan kalmar Muslim Muslim aka san shi, kuma ya ce zai zaɓi Bola Tinubu a shekarar 2027. A furucin shi na gaba yake cewa fa Najeriya ta Muslim Muslim ce fa, idan har kai ba musulmi ba ne kuma ba za ka iya zama ba fa, ka fice ka bar ƙasar. Sannan na uku a cikin furucin shi fa yake yi amfani da kalmar kafirai wajen kiran waɗanda ba musulmai ba. Wanda kai tsaye wani senior advocate of Nigeria mai suna Ojukwu, wanda yake shugabantar ƙungiyar Human Rights, wato ƙungiyar haƙƙin ɗan adam, ya fito ya ce fa wannan furucin da Sheikh Yahaya Jingir ya fa, na farko yana yaɗa ƙiyayya ga da ba musulmai ba, sannan kuma iya maganganu da kalaman tunzura jama'a. Wanda nan take ba tare lokaci ba aka rubuta wasiƙa ko aka buƙaci DSS da kuma hukumar 'yan sanda fa da su maza su danƙe Sheikh Yahaya Jingir. Amma fa ta ɗaya ɓangaren wasu maganar cewa ba abin da ya faɗa tunzura jama'a, ra'ayin shi ya faɗa a siyasance, ke cewa fa Najeriya ta Musulun musulunci, idan kai musulmi ba ne ka fice. Kuma sannan bugu da ƙari, kalmar kafirai in ka fassara ta amma da Turanci shine unbeliever. Ko a Bible idan aka ce unbeliever, da suwa ake? Har da musulmi ake. Kuma a addinin musulunci ma idan a Qur'ani ya ce unbeliever, ya nufin Kirista, haka ba ta zagi bace ba. Sannan masu ra'ayin suna ganin da cewa fa dole suka su maka Sheikh Yahaya Jingir a kotu fa 'yan Peter Obi ne da kuma 'yan sauran 'yan siyasa, domin in ba su ba daga suna ma su ne suke maka shi, saboda su ma su ce a zuciyarsu ba wajen jama'a ba ne ba. Tare ɓangaren masu ganin da cewa makalaman da ya akwai batanci ko in ce akwai tunzura ƙiyayya, ko suna ganin da cewa Najeriya ƙasa ce ta musulmai da Kiristoci, bai kamata a ce babban malami ya fito iya cewa wanda ba musulmai ba ne su fita su bar Najeriya. Kuma sannan suna ganin da cewa malamai irin Sheikh Yahaya Jingir masu shiga siyasa fa suna ɗaya daga cikin matsalolin mutane, domin suna saka mutane suna ganin da cewa fa addini suke zaɓa idan sun zaɓi 'yan siyasa nan, kuma a ƙarshen 'yan siyasa nan ba wanda addini ne ke gaban shi, ko suna yi ne don ci gaban zuciyarsu da kuma selfish interest ɗinsu. Amma ba abin tambaya nan, shin kuna ganin da cewa ya dace a kama Sheikh Yahaya Jingir ko kuma ba a dace ba? Ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Alhaji Amisu Gargajiya, Allah samu dace.
Da ake amfani da shi, me ya amfani musulmi a Najeriya? Mun dai na faɗa, mu riƙa faɗa wa kanmu gaskiya. Me ya amfani musulmi da shi? Ba abin da ya amfani musulmi da shi. Da haka zaka gane magana ce kawai ta me za a yi amfani da shi a sami
Ga duk mai hankali ba abin da ya kamata ya auna kenan a kwakwalwarsa. Shin wannan Muslim Muslim ɗin da ake ta faɗa na Bukari da Musulmin ne? Wannan Muslim ɗin na Allah da manzansa ne? Idan iya ne, yayi abin a bayyane yake. Babu yadda za a yi ana cutar da al'umma, mutane sun shiga ɗimuwa, sun shiga tashin hankali, ana kashe al'umma, ana zubar da jinin al'umma, ana ta'addanci iri-iri, amma a samu wani malami mai cin amanar musulmai Ya zo ya ringa amfani da sunan musulmai domin yi a attacking ɗin duk abin da yake so ya yi, ya cimma buƙatarsa, bayan muna cikin tashin hankali da wani kunci da kakanaka ya a ƙasar nan. Amma duk wannan ya kasa hasaso su, ya kasa tsayawa ya yi comparing domin ya mana adalci. Sai ka ce kuma dole wai sai an yi wani Muslim Muslim. A wannan lokacin da duniya ta waye, kowa ya tabbatar da cewa Allah da manzansa ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. Yaro ƙarami sai ka same shi ya haddace hadisai, ya haddace Ƙur'ani. Ba zai yi ka zo ka gimi wannan magagin tsufa ba, kai ka kusan mutuwa, mu ka bar mu mu rayuwar mu ta ƙare a lalace. Kana ganin yadda matasa suke ta fita suna barin ƙasar nan domin ƙasar ta yi zafi, talauci da ƙuncin rayuwa. Kowa yana cikin ƙuncin rayuwa, mutane duk suna cikin ƙuncin rayuwa. Kuma ka ce a haka za a zo a yi ta tallar wa'annan mutanen wa'anda su ne shugabanni da sunan musulunci, kuma su ci gaba da zaluntar mu irin wannan zaluncin da suke mana. Wannan ka ci amanar addini, kuma Allah ma ba zai barka ba. Idan Muslim Muslim abin kirki suka ya kamata a zo a faɗa, tunda dai an gwada su. Idan ba su aikata abin kirki ba, sai a bari talakawa su yanke hukunci da kansu. Amma ba inda ake irin wannan abin, inda ake wannan hauragiyar ba a ƙasar nan tamu ta Najeriya ba. Shugabanci za a tsaya a auna ne, wane zai muku adalci, wane zai muku abin da yake so. Babu maganar musulmi, Kirista, pagan, kowane ne. Allah ya tuba safiyar la shekara yanzu mun doshi shekara 16 musulmin yana ta gana mana azaba. Muhammadu Buhari ya zo ya gana mana azaba, ga kuma shi wannan Bola Ahmed Tinubu yana gana mana azaba. Dole mu sanya zami mu nemi mafita a rayuwarmu, mu zo mu tabbatar da mun yi wa'anda muke kyauta da insha Allah za su fitar da mu daga cikin wannan ƙangin da muke ciki. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da tiket ɗin Obi Kwankwaso, ya tabbat in ya ba su ya riƙe hannayensu, ya tabbatar musu da sun yi adalci a tsakankaninmu, Kirista da Musulmi da kowa da kowa ya ji daɗi.
To, jama'a, Madugu fa ya magantu. Madugun da rigar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya faɗi wata magana akan Dauda Kahutu Rarara cewar shi ya fara zagi kafin zagin Malam Sani Yahaya Jingir. Amma abin da Madugu ya manta, ko kuma abin da muke son mu tuna masa, kun san mu yanzu mun riga mun girma a siyasa, mun daina yi wa kakanmu Madugu cakurkuli. Saboda mun gane cewar da mu da Madugu duk Asiwaju Bola Ahmed Tinubu muke wa aiki. Sannan shi kan shi Sani Yahaya Jingir ɗin da shi Madugu yake ganin cewar saboda yana tallan Tinubu ne yasa yake ganin cewar dan an zage shi ba komai ba ne. Mu abin da iyayenmu da kakanninmu suka nuna mana, saboda ga inda muka fito, kun san iya sani na da kuma iya sanin al'ummar jihar Kano shine mahaifin jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso, Maji Daɗi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, mutum ne mai karamci, mutum ne da yake da amana, mutum ne wanda yake da dattaku. Amma idan ya zama cewar Rabi'u Musa Kwankwaso a shekarunsa har yanzu bai gane cewar ya cancanta malamai da mutane masu kima su zo su faɗakar da mutane ko kuma su shiga siyasa ba, in har yanzu yana nan akan wannan tunanin na cewar siyasa ta mutanen banza ce, ko kuma duk mutumin da aka gani a siyasa a iya a ci mutuncinsa halak ne, duk abin da ya kama a masa halak ne, idan har yanzu Madugu yana kan wannan bakar tashi, to mu kuma a matsayinsa na jikokinsa, a matsayinmu na jikokin Madugu, to wajibi ne mu fito mu sanar da shi cewar ya kamata baba jagora, baba jagora, ka gyara kwalar rigarka. Duk da cewar mutane da yawa ba sa so su ga an gaya ma gaskiya, amma kuma ni a gari na ba abin mamaki ba ne wannan maganganun da mai girma jagora ya faɗa, saboda magana ta gaskiya ita ce shi fa jagora in dai ba shi ne ya abu komai irin kyawun abin da aka yi, to jagora a gurinsa wannan abin ba mai kyau ba ne ba. Da haka muke kira da jagoran Kwankwaso Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayinsa na wanda yake Tinubu aiki ta bayan fage, da mu da muke yi a zahiri, da Sheikh Sani Yahaya Jingir da yake yi wa Tinubu aiki kai tsaye, yake tallan takarar tiket ɗin Muslim Muslim, duk da dode muke tsafi. Tunda ni na yi imani madugun da rigar Kwankwasiya ya fi son Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu akan Peter Obin da yake mataimaki. Da haka muna tabbacin cewar 'yan Kwankwasiya da